Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mu ta Nijar, barka da yau, barka mu da wanga lokaci da muke ciki. Kuma ina yi ma duka al'ummar mu gaba ɗaya barka da shigowa wannan wata mai girma mai rahama, watan azumi. Allah zai tabbatar mun da alheran da duka ke cikin su akan insha Allah. Allah kuma ya kama mana, ya kare ƙasar mu, ya kare shugabannin mu da al'ummar ƙasar mu baki ɗaya. Ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa sun huta, Allah ya sa kuma can tahiye musu nan. Mu da aken yi kuma Allah ya sa mu cika da imani. Al'ummar mu ta Nijar, kamar yadda kun ka sani, ina son in isar da saƙo wanda muke so duka ya isa da kunnen duka al'ummar mu ta Nijar baki ɗaya. Babban saƙon da nake so in isar ma al'ummar mu ta Nijar shine haɗin kai. Haɗin kai. Yau akwai abubuwa da yawa wanda da yawa ƴan Nijar ba su sani ba. Da yawa ƴan Nijar ba su sani ba. Amma rashin haɗin kai zai iya haifar da mana matsala wadda ba ma fatan ta cikin ƙasar mu ta Nijar. Wagga hanya da kun ka gani Nijar take a kai, hanya ce da za mu iya cewa kar a yi wasa, kar a yi wasa, mu sabka bisa hanyar da muke, halin da ake yanzu. Halin da ake yanzu. Kamar yadda kun ka sani, maƙiya fa ba su bar ƙasar mu ta Nijar ba. Sun koma gehe, suna nan da bin hanyoyi daban-daban na shirya mutane domin su to su tarwatsa mana ƙasa, kamar yadda sun ka ɗauka ma kansu alƙawari. Amman kana taka ne, kuma Malam Bahaushe ya ce Allah tana tashi, kuma ta Allah ta hi mutum. To, babban ƙalubalen da ke cikin ƙasar mu ta Nijar wanda muke nan da gani daga baya-bayan nan, wanda ni dai nake so wannan sabon shiga kunnen kowa, shine mu haɗe kai. Mu yi hattara, mu yi hattara, mu haɗe kai. Wallahi, wallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, mu haɗe kai. Rashin haɗe kai fa zai aihuwa mana babban matsala cikin ƙasar mu ta Nijar. Mu haɗe kai. Dattawan ƙasar mu, mu san da dattawan ƙasar mu ne. Malaman ƙasar mu, malaman ƙasar mu ne. Shugabannin mu, shugabannin mu ne. Sarakunan mu, sarakunan mu ne. Kuma ba a iya tahiya ko ina in ana maganar ƙasa da ci gaban ƙasa sai da waɗanga mutanen. Sai da waɗanga mutanen. Mu yi hankali, mu kiyaye da wasu hanyoyi na siyasa wanda yau da yawan mutane tunani ya ɓaci. Amma kun ga sojoji dare da rana ƙoƙarin da suke nan suna yi. Dare da rana suna nan suna kare ƙasa. Dare da rana da yawa daga ciki, cikin kare ƙasan sun rasa rayukansu. Sun rasa rayukansu ba don komai ba saboda ƙasan nan ta zamna lahiya, al'ummar ta su kwana lahiya, su tashi lahiya. To mu al'umman, menene ya kamata mu yi ma ƙasarmu don ta ci gaba? Abu na farko, haɗin kai. Ban zo in yi surutu ba da komi, sai dai in zo in isar ma mutane ke wallahi mu haɗe kai. In ba mu haɗe kai ba ha, akwai matsala. Zan maimaita. In al'ummar Nijar ba mu haɗe kanmu ba, akwai matsala. In ba mu haɗe kai ba, wallahi akwai matsala. Ƙasa ba ta buƙatar komi haɗin kai, mu zan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Lokacin nan fa muna iya tunkara kowane irin maƙiyi ne, kuma mu ci nasara a kansa. Mu nasara kansa. Akwai matsatsalu wanda na yi na siyasa, mu aje waɗannan gehe, mu sa ƙasan nan gaba. Waɗanga sojoji mu ci gaba da addu'a da roƙon Allah. Kuma addu'a ɗaya ba ta yi sai an tashi tsaye. Don na addinin ma kun ga kafa shi sai da an ka tashi tsaye an kai gwagwarmaya. Kenan mu tashi mu yi tsaye da kanmu, mu kare ƙasarmu, mu dunƙule wuri guda, mu kare ƙasarmu. Mu ga suna nan suna shiri dare da rana don su ɗauki hanyoyi da matakan tarwatsa ƙasa. Kamar yadda kun ka ji shi kankan shugaban ƙasa kwanan baya bayanin da ya yi, to har yanzu ha muggan nan ba su bari ba. Wallahi ba su bari ba, suna nan suna ta yi dare da rana. Amman shi Allah ya hi kowa, ya hi mu duka. Ya hi mu duka. In dai muna da haɗin kai, mun ka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, To na gaya muku babu wanda isa yi ma Nijar wani abu. Babu. Haɗin kai shi ta kani wanga saƙon shine nake son a isar ma kowa. Zancen wani wata dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, ba a hana mu kowa ɗauka sunan wani ɗauka sunan wata. Amma wa kan mu mance ƙasar nan ta hi kowa, ta hi komi, in babu ta komi ba za mu iya yi ba. Ita ce farko. Abin da zai tabbatar da ƙasar Nijar shine dole al'ummar da ke cikinta sai mu haɗa kanmu. Mu haɗa kai, shi ɗaya ne zai hidda mu. Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa ƴan Niger, yau labaran da muka zo muku da su ba labaruka ne ba masu daɗi, saboda tsakanin iyakanmu da Alger an kashe muna sojawa 11. A jiya 28 na watan Fabrairu aka kashe waɗannan sojawan, amma a yau aka yi zana'izar su a jihar Agadez. Kenan abu ne wanda mun sha kira cewa wannan yankin na Sahara yana da haɗari. Sojawan ma'aikantan su sama wannan yankin ido, amma sai ana dibin kamar abu ne wanda bai da mahimmanci, har ma a zaka muna da magana cewa Sahara tana da girma, ba a iya tsare ta, ba a iya kaza, ba a iya kaza. Wannan haka ne, mun sani Sahara tana da girma, ba a iya tsare ta 100%. Amma ni ƙasa Algeria ƙasa ce wadda ta fi kowace ƙasa girma, ita ce ƙasa ta biyu a Afirka wadda ta fi kowace ƙasa girma a Afirka, ita ce ƙasa ta biyu daga Congo sai ƙasar Algeria. To ya suka yi suka tsare ƙasarsu? Da wata kima suka tsare ƙasarsu? To yau zan kawo muku ɗan labarin kaɗan yadda Algeria suka tsare ƙasarsu. A ƙasar Algeria, duk mai tafiya cikin ƙasar Algeria zai baku wanga labarin. Suna da Sahara su ma yanda Nijar muke da Sahara. Yanda suke da desert muke da desert, haka su ma suke da desert. Amma ya suka samu suka tsare wannan ƙasar tasu da girma? Sai suka sayi manya-manyan jirage, drone na yaƙi da jirage na yaƙi don su tsare wannan Saharar. Sai suka kawo tsari cewa sai suka hidda hanya. Misali, in zaka tafiya Libya sai a fidda hanya guda, a ce doka ce duk wanda zai tafiya Libi wannan hanyar ita zai bi. In ya kauce ya yi ratse yanda ake yi, to wannan jiragen drone kin za su yi bambardan mota shi, ko shi waye za a kona mota shi, kuma in ma yana ciki shi ma za a kashe shi. Haka suka kawo wannan tsarin. Kowa wanda ke tafiya Algeria ya sani tsakaninmu da Alger an sha bambardan motoci na ƴan Niger. Ban manta wata shekara na tafiya tsakaninmu da iyaka da Algeria, har mun ka samun rahoto cewa akwai waɗansu abokan tafiya waɗanda suke cikin mota wannan lokaci suna ɗauke da afarai ta gina zinariya, sun tara ta tsaye kamar bindiga cikin motar. Jirgi na Algeria drone ya yi bambardan wannan motar, har yake cewa ya azama kammai ne suke ɗauke da su. Kowa ya sani wannan yankin na Algeria suke tsaron ƙasarsu. To sai mu Niger ya zan bamu da ƙarhin da zamu sayi waɗannan afarukan, musamman drone drone na yaƙi, bale mu kare yankinmu. Amma me ya kamata ya zama muna da sojawa isasshe masu sa ido wannan yankin. Babban ƙalubale ne a gare mu ƙasar Nijar, musamman wannan Saharar da shike mun sha gaya muku cewa makamai yawanci suna shigowa ta Libya da ta Algeria. Amma ba kowa ya yarda cewa Algeria tana saka makamai a cikin ƙasashen Sahel ba, ba ma maganar Nijar ba, a Sahel gaba ɗaya. Wadda kuma babban ƙalubale ce a gare mu na kwanan nan ita ce ƙasar Libya. Wanga rafilkin da Larabawa suke yi musamman a wajen mina ake cewa a wajen iyakanmu da mina ake cewa da Gatroni, suna nan ga yin wani babban rafil da suke nan da yi musamman garin Sabha, suke so su kori duka waɗansu ɓata gari waɗanda waɗannan ɓarayin da ake kora suna kwarara suna shiga Niger, saura su shiga Niger, saura su shiga Chadi, saura su shiga Alger, saura su wuce zuwa ƙasar Mali. Wanda waɗannan mutanen kuma kowa ya sani ɓarayi ne, kuma suna ɗauke da muggan makamai. Kenan sojawan mu aiki bai same ku ba. Yana da kyawu wanga koran da sojawan Libya suke yi a sama ƙasar mu ido, ku ɗauki mataki, saboda in sun shigo kar a bar su zauna cikin Niger, saboda barayi ne na ƙasar Libya ko ƴan ta'adda ma za a ce, tunda a cikin su ne Muhammadu Sala shike, kuma kowa ya gani lokacin da ake da korar su ana bincika su aka kama Muhammadu Sala. Yanzu zan samu kun ɗan guntun bidiyo kaɗan ku saurara da shi na jima ni ga muku cewa ƴan Niger makafi ne, kin ji gare mu. Ko mutuwa aka ce ɗan Niger in ka je wuri kaza zaka mutu, in ba ya ji ya ga ya mutum bane ba zai yadda ba. Kenan ku saurari wanga bidiyon kuma ku ga motocin da aka koro da ƙasashen Libya kuma suna kwarara suna shigowa ƙasar Niger, saura su wuce Chadi, saura su wuce Algeria, saura su yi a Mali. Kuma waɗannan mutanen suna da haɗari, mun dai gaya muku.
Al'umman da ke cikin wannan gida mai albarka, wannan bidiyo da na tura ɗin nan, da wannan buzanci da wannan wanda ke buzancin nan, wannan motoci da kuka gani waɗanda an kawa barayun da aka wace daga Gatron ne, barayu ne waɗanda aka wace daga Gatron ne da sauran 'yan kasuwa na karya masu afarat afarat na Gatron, su ne aka bace nan suka shiga tsakanin Alger, Niger, Chad. To shine aka ce to kowa shi hankali, duk inda ka ga mota bakuwa, in dai baka santa ba kawai, in dai ka ga mota bakuwa kawai a buga mata wuta kawai. Kuma haka ne ire-ire waɗanda mutane fa su suka kashe Idris Deby. Ire-ire su ne tura suka hada kai da su suka kashe Idris Deby. To saboda haka su ne yanzu Libya ta kora, yanzu suka wace cikin wannan Sahara. Shine dalilin wanga abu. Saboda haka Sahara nan yanzu ba ta da kyau, saboda haka kowa shi yake taka sansan. Masu son tafiya da kawai har yanzu dai ku ƙara haƙuri. Duk wani wanda zai baku wani romo ya ce muku a'a Sabha mutane suna tafiya, ƙarya yake yi, ko shi waye ko kuma dan waye. Duk wani kamishin da zai fito shi muku Sabha mutane suna tafiya, ƙarya yake yi, billahi da ƙarya yake yi, ko wane ko kuma dan waye. Muna da su ga sunan Gatran wanda ba su ji magana, ga sunan jibiya a Gatran, abinda za su shi yanzu ya har gagar su. Saboda haka akwai diyana ciki wanda hanyoyin gudan ma Sabha yake da zama ma kawai, kuma iyayen shi sun su da shi ya zamna ya ce a shi tafiya shi ke to yana nan Gatran kullum da sai ya kare a tura mai na abinci. Saboda haka duk wani kwamishin da zai baku daɗin baki ya ci muku wallahi ana fita, ƙarya yake yi, ko shi wa kuma ko dan waye. Na ga gaskiya, na ga muku ga magana. Ba wanga magana ban kai ban ki ba, duk inda za a kai ta a kai ta. Wallahi kowa shi kiyaye saka, kowa shi kiyaye hayyan na hayyan da ba samu ba. Wannan gungun mutane ko ne barayi ne da aka wace daga Gatran, daga Shinub ɗin nan, duk wani shege, duk wani barawo sun shiga Sahara nan. Su tura abin ga larabun kuma mota kusan 700, mota kusan 500 ta tayi har Waskar Tomo, sun tayi sun kama hayyan na har Waskar Tomo. Saboda haka kowaye ya ce muku hayya ta budu, kariya yake ko shi dan waye, babu hayya. Kowa duk wanda ya dar mai kashi ya kunce haku ga bayan azumi kaka na magana take. Wanda bai yadda ba kuma ga hayya shi ta yi. Dan na san Nigerian ba jin suke ba, kunnuwan su kawai a jike suke, ba jin suke ba, ga hayya.
To masha Allah, muna fatan al'umma kun dai ji da kunnuwanku. Kenan wanga sako ne zuwa ga sujawanmu su san da cewa akwai ƙalubale wanda kenan ga tunkaro su. Kenan su dage su tsawata ma ikunan da suke tsaron tsakaninmu da iyaka da Libya, musamman shine wannan waje adda matsala halin yanzu, saboda korar da Libya ke yi, waɗannan yawancinsu ƴan ta'adda ne, kuma kowa ya sani mutane ne masu haɗari a cikin ƙasar Libya. Duk wani mazauni Libya ya san su, mutane ne masu haɗari, suna ɗauke da makamai kuma suna ta'addanci a nan ƙasar Libya. Duk wasu sarrafa mutane da ake cewa ana safarar su a Libya, waɗannan mutanen suna da sa hannu da wani faɗace-faɗace da ake yi tsakaninmu da Chadi, ko kuma Chadi da Libya, ko kuma tsakaninmu da Niger da Libi. Waɗannan mutanen su ne ke wannan ta'addanci cikin Sahara. Kenan mutane ne masu haɗari, ya kamata su jawo mu sa ido sosai, abu ne wanda yana da muhimmanci. Muna mu kowa fata alkhairi, kuma muna fatan 'yan Niger an ɗauki azumi lafiya, kuma muna roƙon kowa da kowa gafara. Ku rarraba mana wanga bidiyon saboda yana da amfani ga 'yan Niger, musamman waɗanda a cikin wannan yanki na Sahara, su san matakin da za su ɗauka. Mun gode 'yan uwa.